Sai a tsallake yayu ƙaninsu ya zama wani yadda Annabi Yusuf ya zama wani. Allah ya ce ni nake yi. To ka gane cewa Allah ne yake yi. Ka gane cewa Allah ne yake yi. Kai musulmi ne, ka yi imani. Wannan tsari da Allah ya shar'anta shine tsari mai hutar da zuciya, shine tsari da ake samun biyan buƙata madawwamiya. Biyan buƙata madawwamiya. Ai ko neman kuɗi da ake yi, ba idan an nema ta hanyar haram bara a samu kuɗin ba ne, amma akwai wahala ne.
Allahu Akbar.
Idan aka ce kuɗi ba albarka, na ji wani na bayani a social media, shi ya ɗauka rashin albarkan kuɗi shine ba za su yi yawa ba, ba za a juya su ba, ba za su haɓaka ba. A ba shi ba ne rashin albarkan kuɗi. Ai waɗannan barayi da suke satan dukiyar gwamnati akwai billions da suka mallaka. Ba ba da su yi yawa ba ne, ba ba da su taru ba ne. Waɗannan kidnappers da kake gani ba za a rasa yanzu wanda yake da cash na biliyan 1 ba. Sai nuna kuɗin na da albarka? A rashin albarkar kuɗin haram na farko mafi girma man sagir shine yanke alaka tsakaninka da Allah. Ka samu wani kuɗin da a sanadiyar kuɗin Allah zai ce ba shi ba kai. Kuɗi a rashin albarka ya tabbata. In kuɗin ya cika sama da ƙasa, kuɗi ne marasa albarka. Ka ji rashin albarka na farko shine a ce sanadiyar dukiyarka, dukiyar Allah ya rabu da kai. Wannan shine rashin albarka. Ba kuɗinka ba zai yawa ba ne. Wani ya yi kuɗin, ya yi arzikin, ya tara dukiyar, amma caca yake yi. Caca yake yi. So in an ce dukiya ba ta da albarka, ba shi yake nuna ba za ta taru ba. Taruwarta kuma ba shi ke nuna mai albarka ba ce. Ai shi Allah akwai matakin da zaka kai ma in ya fita harkanka sai ya tara maka dukiyar. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay.
فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da Allah. Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai, duk abin da suka taba dukiya za ta shigo, duk abin da suka taba jin daɗin duniya zai shigo. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki, takama ji sun isa da abin da muka ba su, akaznahum bagatatan. Allah ce kawai sai muka riƙe su kwatsa.
La ilaha illallah.
Rashin albarkar dukiya ta farko shine Ubangiji ya yanke alaka da kai. To dukiya ba ta yi albarka. Aina daga cikin rashin albarka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbi tayyib, duk wanda yayi sadaka da gwargwadon dabino da dukiyar halal, sai ce wala yaqbalu Allahu illa tayyib. Ku sani fa Allah bai karɓan wata sadaka sai da kuɗin halal. Kawai a ce ka gina masallaci Allah bai karɓa ba, ka yi sadaka Allah bai karɓa ba, ka taimaki marayu Allah bai karɓa ba. Akwai rashin albarka da ya wuce wannan? A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqbalu salatun bi ghairi tuhur wala sadaqatun min gulul. Annabi ya ce ba a karɓan sallah in ba tsarki, ba a karɓan sadaka da kuɗin gwamnati ko kuɗin jama'a da aka sata.
La tuqbalu sadaqatun bighairi tuhur. Ba a karɓan sallah ba tsarki. Mutum ne ba yi da tsarki, ba yi da alwala, yayi sallah, kai ma ka san ai ya bata lokacin sa ne. To Annabi ya ce haka kuɗin sata ba a karɓan sadakarsa. To wani rashin albarka ne ya wuce ka ɗauki dukiyarka ka taimaki jama'a, Allah ya ce ba na so?
La ilaha illallah.
Ka ji abin da ake nufi da rashin albarka? Shine zan dukiyar za ka sa ta a abin da kake ganin zai amfane ka, amma ba zai amfane ka ba. To wannan na daga cikin rashin albarkar dukiya. To da Allah ya ce a nema ta halal, kun gane inda yake so ya saka?
Allah.
Da ya ce a nema ta halal, domin bayan an yi rayuwar Najeriya kuma akwai na kabari, bayan na kabari kuma akwai na lahira. Inda iya na Najeriya ne kawai, sai kai abin da kake so. Amma tun da ka yarda za a yi na kabari, kuma ka yarda za a yi bayan mutuwa, bayan an tashi, to ashe ya kamata ka fahimci karatun da kyau. Jama'a, mun fahimta? To wannan yasa aka hana cin riba, saboda in kana harkar riba, duk abin da zai amfane ka ba zai amfane ka ba. Amma za ka shiga mota, za ka shiga AC, za ka gina babban gida, to yanzu kuɗi in suka ƙare a wannan kamore? To da addini ya zo, Allah ya shar'anta mana, sai ya nuna mana hanyar da za a nema, domin lahira a duniya ake nema. Kuma na daga cikin mafi tsadar abin da ake neman lahira da shi shine dukiya. Sahabban Annabi suka ce mishi, zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya, zahaba ahli duthuri bid darajati ula wan na'imul muqim. Suka ce masu dukiya sun tafi da darajoji mafiya ɗaukaka. Duk wani position na alfarma da Allah ya ajiye, talakawa suka ce wa Annabi masu kuɗi duk sun haye. Bai ce musu a'a, ba haka ba ne, sai ce kuma bari in ba ku abin da za ku yi. Kenan abin da sahabban suka faɗa ya yiwu. To wannan matsayin ba a samu da kuɗin sata.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Rashin albarka ya tabbata ko bai tabbata? Ya tabbata.
Inna lillahi.
Rashin albarka ya tabbata. Matukar dukiyar ba za ta amfane ka a kabari ba, dukiyar ba za ta amfane ka bayan ka mutu ba, iya kuɗinka a Najeriya zai amfane ka, ai baka more kuɗi ba.